السلام عليك ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيدة نساء العالمين، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. لعن الله من ظلمك، ولعن الله من قتلك، ولعن الله من سمع وفرح بقتلك، وضاعف عليهم العذاب الأليم. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. صلوا على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتي قبل أن جلسات na jaje da juyayi na shahadar Imam Hussein alayhi salam da ya zama mana dole lazim bisa wannan magana da Imam Hussein alayhi salam ya faɗa cewa ya fita ne domin neman gyara a cikin al'ummar kakansa, ya umarni da kyakkyawa ya hana mummuna. To shine muka koma kan wannan magana ne, kan wannan magana ce muke ta wannan magana. Ta ina ne aka samu lalacewan al'amura har ya zama Imam Hussein ya fita, har kuma abin da ya faru ya faru, wanda mun ji abin da ya faru nan, kuma duk duniya tana karantawa ba dare ba rana, ko ina garuruwa da ƙasashe da birane da ƙauyuka. Akalla ko munan da yanzu wannan irin wannan zama, to ba za a rasa gari kusan 300 ba, tsakanin manya da matsakaita da ƙanana, kusan gari 300 abinda suka aka yi wannan zaman jaje, kuma ba a gushe ba, ana ci gaba da yi. Saboda haka yana da gayar muhimmanci ko wajibi ne musan menene tushen wannan al'amari. Domin ɗauko bayani muna ta yi, kuma ga alama lokaci na ruskanmu, sannan kuma su ‘yan uwan da ke halarta na ga kamar alamar rauni ta tare da su, saboda na ga kamar adadin yana ta ja baya ne. Ban san me ya faru ba, ina ganin kila ko gobe ko jibi sai mu sha ba addu'a mu tashi. Ko kafa ce ke ta sababa haka? To ai kafa ba da yadda za a yi da ita, sai Allah ya ƙarshen ta al'amarinta. To shi kenan a gungura haka nan. To shi kenan mu gungura mu gani. Dan gaskiyar magana yadda muka fara karatu to yana buƙatar dogon lokaci ne.
Wannan shi zai ba mutum dama, don muna so ne shi karatun in so samu ne idan muka fara din har ya datsi da ranar da Imam Hussein din ya fita. Haka muke buƙata. Me ya faru? Me ya jaza fita Imam Hussein? Tiryan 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 har muka yi daidai inda Imam Hussein ya fita. To shi kenan sai zama karatun mu na bana ya zo ƙarshe, sai kuma Allah ya kai mu shekara ta gaba. Haka muke so in so samu ne, amma bai samu ba shi kenan za a yi abin da ya sauka insha Allah. To yanzu har yanzu dai muna cikin rigingimun cewa baɗin sahabbai sun yi bore, sun kashe Usmanu, kuma daga ƙarshe dai al'amari ya koma hannun Imamu Ali alayhi salam. Sannan kuma Ummul Mu'minin ta shiga gaba wajen neman fansa na jinin shi Usmanu. Wannan shine abin da muke cikin magana jiya, sai lokaci ya ruske mu. Duk da kau ita tana daga cikin waɗanda suka tsananta cewa a kawo ƙarshen Usmanu ɗin nan, amma bayan zuwan ƙarshen Usmanu din kuma sai ta ɗauki wata matsaya ta daban, abin da ya haifar da wato ainihin matsala mai girman gaske. Daga cikin abubuwa da su sabon nan suka tunzura shi ne wato ainihin irin abubuwan matakan da shi Usman ya ɗauka, wanda shi tunzura su ainihin sauran sahabbai suka yi abin da suka yi. Ƙarshe kuma abin ma ya koma yaƙi rigirigi, yaƙi sosai rigirigi, kamar tsakanin musulmi da Romawa ko tsakanin musulmi da Yahudawa. Haka abin ya tsakanin al'ummar musulmi. Duk da yake akwai su, ban san su wane ne suka ce wal kaffu amma shajara bainahu, dole a yi shiru amma shajara bainahu daga abin da ya gudana tsakaninsu, a yi shiru kar a ce ko. Amma dai alhamdulillah da yake ba hadisi ba ne, ba hadisin annabi ba ne, ba aya bace. Wani ne kawai ya duba ya ga abin da ya faru bai da daɗin faɗa ya ce a yi shiru, kuma ba ma san kowa ne ba, wani ne ya ce a yi shiru ne, ba wanda ya san shi. Wani kafa amma ce da maza to kai da kace ai shiru da baka duba kaga abin da ke cika ce ai shiru, bari mu ma mun karanta sai mu gani ya kamata mu shiru, mu shiru ko ka bar mu ma sai mu karanta, muka karanta to muka ga cewa gaskiya ya kamata ai shiru, sai ai shiru. To amma ma me amfanin rubutawa din? Ina tambaya, me yasa aka rubuta? Dan a karanta. Idan ya zama da ba za a karanta ba kuma ba za a faɗa ba, ina amfanin rubutun? Ba yi da amfani, ya zama aiki, ya zama wasa. To shi ne kamar mu abin da muke ganin an karanta din, wasu asirin wasu zai tono, girman wasu zai zubi, darajar wasu za ta ɗaukaka, za a yi kaman zakuɗaɗɗen wake, na ƙasa ya koma sama, na sama ya koma ƙasa. Yau to shi ne sai suka ce to a bar shi haka nan, tunda dai yanzu wanda ke sama ke sama, to a ta tafiya sama sama sama, kar a zakuɗa na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma sama. Shi ne. To sun ce daga abin da ya musu koran Abu Zar. Shi Abu Zar manzo Allah ya ba shi certificate, ya annabi ya yaye shi, ya ba shi certificate, ya ce mastaqallatil ghabara'u wala azallatil khadra'u asdaqa lahajatin min Abi Dharr. Ƙasa mai ƙura ba ta ɗauki wani mutum a doron ƙasa da bayanta ba, sama ba ta mai kala ɗin nan bulu ba ta yi rumfa ga wani mutum mafi gaskiya daga Abu Zarr ba. Saboda wannan certificate ne da manzo Allah ya baiwa shi Abu Zarr. Sai zama shi baya iya shiru da bakinsa, duk inda ya ga ba daidai ba sai ya yi magana, duk inda Abu Zarr ya ga ba daidai ba sai ya yi magana. Wannan sai sanya Usman ya sa aka kamo shi, aka hukunta shi, aka ɗauke aka kai shi Rabaza. Rabaza wata ƙasa ce mai nisan gaske daga Madina, kuma dokar daji. Aka je can aka aje shi da shi da matarsa da diyarsa da bawansa. Shi kenan, ba ko ba gida gaba ba gida baya, saboda ya cika faɗa da su. Wannan yana daga cikin abin da ya damu sahabbai game da abin da yi. Saboda ba wai sun kashe shi ne haka nan cikin Madina kenan, banda mutanen Misra da ya nada musu gwamnan da ba su so yana zaluntar su, da sauran wurare inda ya nada musu masu zaluntar su. Abin ya dai kamar yana so ya daina magana ko Ina da ɗan kyakkyaftawa. To wannan kenan. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya dame su. Sannan akwai abin da ya shafi shi Ammar. Shi kuma Ammar laifinsa shi ne ya ce Allah shi rahama ga Abu Zar bayan ya ji rasuwarsa. Allah shi ma Abu Zar rahama. Qala Ammar bin Yasir, na'am, sai suka sai ce mashi, kai ne kake cewa Allah ya ji kan Abu Zar? Ya ce eh, ni na ce Allah ya ji kan Abu Zar. Rahmatullahi alaihi min kulli anfusina, duk cikan mu mun ce Allah ji kansa. Sai Usman ya zage shi, ya ce abba aira abihi. Wannan kaman magana ce bata fasarwa da Hausa, a ƙyale da yadda take. Aka rani na dimta ala tasirihi, kana ganin na yi nadaman kora Abu Zarr ne? Ai ban yi nadaman koran Abu Zarr ba. Wa amara ko da fi kafahu, ya ce ku banka da mana, ku fitar man da mutumin nan. Aka bankaɗe ta kiya. Wa qala il hakim kani, kai ma tafi can akai shi rabe ba inda aka kai Abu Zar ya mutu. Ya je ta tara yan kayansa. Sai Banu Makhzum, akwai zumunci tsakanin Makhazumawa da shi Ammar, wato kamar suna abin da ake ce makawance, kamar kawanci. Sai suka je wajen Imam Ali suka ce mashi, to gashi fa mutumin nan zai kora Ammar, duk da kuma matsayin Ammar ɗin nan ba, wanda bai san matsayin Ammar ba. Kiranan da ake ginin, ana ginin sunansa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wani abun dan ƙara man ƙarasa kaɗan da Allah, sai na yi magana ƙwarai nake yake. Sai kowa na ɗaukar bulo ta wato yayi, kowa na ɗaukar bulo kwara guda guda, amma Ammar suna ɗora mashi guda biyu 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 biyu. Sai ya ce wayo, sun zan mutu. Sai manzo Allah mai tsaya da mai ce ba za su kai, ba za su kashe, ba su za su kashe ka ba, inna ma ta katu kalfi akil baqiya. Manzo Allah ya rage masa nauyin kayan kuma ya kakkabe masa rigarsa, ya kakkabe masa riga. Yace inna Ammar jildat ma baina anfi aini wa anfi. Ammar matsayinsa wuri na kaman fatar da ke tsakanin ido da hanci, shine matsayin Ammar a waje da inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد.
Sannan kuma yake cewa man ada ammaran ada Allah, wanda ya gaba da Ammar Allah na gaba da shi. Wa man abgaba ammaran abgaba Allah, wanda yake Ammar Allah na kiyayya da shi. Wannan fa shine matsayin Ammar a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya maida shi alami, alami cewa shine alamin gane gaskiya da ƙarya. Saboda haka da aka fara rigima tsakanin Muawiya da Imam Ali, aka abin nan, sai sahabbai suna tabin Ammar, suna tabin Ammar. Duk da aka je sansanin yaki, duk inda Ammar ya nufa sai mutane su bi shi, duk inda jama'a su Ammar ya nufa sai mutane su bi shi. Saboda manzo Allah ya ce musu shi yana tare da gaskiya, shi Ammar bai kauce ma gaskiya, kamar uban gidansa Ali alaihi salam. To lokacin da aka kashe Ammar, sai mutane masu shakku duk sai suka koma ɓangaren Imam Ali, suka ce yanzu gaskiya ta bayyana, ga 'yan wuta can. To shine wanda suka kashe shi ma har wasu suka zo suna ta rigima, kowa na son ya samu babbar kyauta, ya ciro kan Ammar a kai ma Muawiya samu babbar kyauta. Amr bin al-As, duk da mugunta Amr bin al-As wazirin Muawiya, me ya ce? Sai wallahi wannan rigimar da kuke duk ku ƴan wuta ne, ku ƴan wuta ne. In mun ji abin da manzo Allah ya faɗa ga wannan Ammar, duk ku ƴan wuta ne. Wallahi in ya khatasimani illa fil nari, wannan rigima ta ku duk cikin wuta za ku kare ta. Wallahi law wajidtu anni mitu qabla hadha al-yawm bi 20 sana, na kwammace da ma na mutu shekara 20 da ta wuce kaman ga wannan rana, saboda yana cikin wacce rundunar wadda ta kisan ta. So yanzu shi yanzu ya samu su tabbin zama dan wuta, saboda manzon Allah riga ya mai Ammar shaida cewa ƴan wuta za su kashe shi. To shi ne. To haka dai abin sai suka je suka ce mai Imam Ali gashi nan fa zai kora Ammar. Sai Imam Ali ya ce ka ji tsoron Allah, Dan me zaka ka kori wani mutumin kirki ya tafi ya je ya rasu can, kuma yanzu ka kora wani mutumin kirkin cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Suka yi maganganu ba daɗi. Sai Usman ya ce anta haqqu bin nafai minhu, kai ka fi cancanta a kore kawai Imam Ali ka cancanta a kore shi ya bar gari, a kore Imam Ali ya bar gari, kai ka fi cancanta a kore shi, a kore ka. Zai Imam Ali ce rum zalika in shi ta, in kana iya jaraba ka gani, gwada ka gani. Shine to sai ya fasa duk biyun bai ba, bai kori Imam Ali ba, bai kori Ammar din ba. To haka kuma wani lokaci da sabo suka taru sai suka rubuta wasiƙa, sai suka ba Miqdadu dan Amr. Miqdad wanda manzo Allah ya ce aljanna tana alfahari da shigan mutane a cikin ta, daga ciki akwai Ammar, akwai Bilal, akwai Miqdad bin al-Aswad. Dukkan su aljanna ba su suke alfahari su shiga aljanna ba, aljanna ke alfaharin za a sa su cikin ta. To sai suka taru suka rubuta wasiƙa, sai suka ba da wasiƙa din ciki suka yi mashi Usmanu barazana, suka tsorata shi, suka ce lalle idan bai daina abin da yake ba to fa za su far masa. Sai Ammar ya ɗauki takarda ya je ya kai masa, ya fara karantawa. Sai Usman ya ce mashi a alayya taqaddimu min bayni, kai za kai ne kakakin su, kai ka shigo gaba. Ammar ya ce ni na fi son ka da kuma yi maka nasiha, shi yasa na ga ya kamata in zo yi magana da kai. Ya ce ƙarya kake ya ɗan Sumayya, sunan mahaifiyarsa kenan, wacce shahada ita ce macen farko ta fara shahada a cikin musulunci. Sai ce i wallahi ni dan Sumayya ne kuma dan Yasir. Fa amara gilmanahu fa mardu bi yadayhi wa rijlaihi, sai ya sa kaci suka kama shi, suka ware hannayensa haka, aka rirrike hannayen, suka kama kawon aka ware kafafun. Ya zo ya sa takalminsa ya dinga harbin shi ga mazakutansa, ya dinga harbinsa. Fa asabahu fatakun, sai ya samu rauni a wajen. Wa kana da'ifan, dama kuma ya tsufa ya manyanta. Fa gushi alaihi, ya suma. Sai aka ɗauke shi aka kai shi ɗakin Ummu Salama, gidan Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya jinya, ya farfado, ya tashi, ya sallama magriba da isha'i. Haka kuma sahabbai sun sake rubuta takarda suka ce mashi abin da kai ba daidai ba ne, yanzu gashi a baitul mali akwai wani kwando ko irin lefen kaba, an san lefen kaba wanda mata ke zuba kaya irin na kaba ɗin nan, a sa sai a rufe, saft ake ce mashi saft. Akwai saft fihi hulliyun wa jawharu, akwai kayan kawa irin zinari da lu'uli da sauransu na ya sunansa na ganima. Sai ya ɗiba ya ba ya raba matansa da 'ya'yansa. Suka ce abin da kai ba daidai ba ne, wannan dukiya ta al'umma ce, me yasa za ka ɗauki wannan kai? Sai ce ya ɗau, ya je ya ɗauka ko mutane ba su so. Sai Ammar ya ce Allah ya san ni ne farkon wanda ba na son wannan abin da kai. Sai Usman ya ce a alayya yabna al-mitika, ya kai dan mai yoyon bawali, ya kai dan mai yoyon fitsari, ni kake gaya ma wannan? Shine mitika, wato matar da ba ta riƙe bawali. Ni kake gaya ma wannan? Fa kai ba da mako fada abi ya sai aka shigar masa da shi, fa darabahu hatta bushi, aka doke shi har ya suma. Sai aka fitar da shi sai gidan Ummu Salama. Bai salla azhar ba, bai salla asar ba, saboda ya suma. Da ya farfado ya salla, ya alwala, ya salla, ya ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, laysa hadha awwal yawmin udhina fihi fillah, ba wannan rana ce ta farko da aka fara cutar da mu ba saboda Allah. Tun yana saurayi, tun yana saurayi ake azabtar da shi saboda Allah. Sai Hishamu dan Walidu dan Mugira Makhzumi, wanda suna da kawance tare da gidansu, ya tashi ya ce ya Usmanu, amma Aliyun fattaqaitahu wa bani abihi, Ali ka kewaye masa baka iya masa komai da shi da danginsa, amma mu tare na mu, saboda ka doki dan uwanmu wanda muke da kawance da shi har ya kusa mutuwa. Amma wallahi la in mata la qatalanna bihi rajulan min bani Umayya azim surra. Kaga kabilanci kenan, yanzu an tashi daga musulunci kuma an koma kabilanci. Shine matsalan yan gidan yan garanci da yan kabilanci.
Shine matsala, sai a mantar da musulunci, sai a koma wani abu daban. To shine wallahi in ya mutu to zan dubi cikin kabila ku ta Banu Umayya in kashe babban mutum. Sai Usman ya ce inna la haquna ibn Qasariya, shi ma sai ya zage shi da wani suna mara daɗi, saboda mahaifiyar shi daga kansa Kasariya taini min Bani Bajila, daga can take da mahaifiyarsa da kakarsa. Fashatamahu Usman, Usman ya zazzage shi, wa amara bihi fa ukhrija, ce a fitar masa da shi. Sai je wurin Ummu Salama, fa idha hiya qad ghadibat li Ammar, sai suka iske ita ma ta cika saboda abin da aka yi ma Ammar, ta fusata. Wa balaga Aisha ma suni'a bi Ammar, labari ya iske Ummul Mu'minin Aisha abin da aka yi ma Ammar, fa ghadibat, ta fusata, sai ta fito da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wani tufafinsa da takalminsa, ta ce ku dubi yadda mutumin nan ya tsofar da sunna annabi kamun wa'annan su tsufa. Ma asar ma taraktum sunnat nabiyikum, kun bar sunnan annabi, wa hadha sha'ruhu, ga gashin sa kun gani, ga tufafinsa, ga takalminsa, duk ba su tsufa ba. Sai Usman yayi fushi, hatta ma da rama ya kula har bai san me zai ce ba. Faltajjal masjida, ya shiga masallaci, sai mutane suna cewa subhanallah, subhanallah. Amr ibn As ya fusata ƙwarai li azlihi iyahu a Misr, saboda shi Amr lokacin kuma yana gwamna a Misr, aka tube shi. Sai Usman ya tube shi, ya nada Abdullah bin Abi Sarh. To haka kuma duk dai sahabbai dai sun kai wuya, saboda lokacin da Abdullah bin Mas'ud ya rasu, ya yi wasiya Ammar ya masa sallah. Saboda kada ya rasu sai Ammar ya masa sallah, ba a sanar da shi Usman din ba. Da aka ba Usman labari sai ya fushi. Ba dadewa sai kuma Miqdad ya rasu, sai Ammar kuma ya masa sallah, shi ma shi wasiya yi, kuma ba sanar da Usman ba, sai ya ƙara fusata. Fashtar da gaba Usman ala Ammar wa qala waili ala ibn Sauda, wa zai isan man kai cuna da wannan dan bakar macen? Wannan sahabbai ne radiyallahu anhu. Kun ji hadda kabilanci, hadda launin fata, bambancin launin fata, wariya, hadda wariya, ba kabila kawai ba, har launin fata. An bar maganar musulunci kuma yanzu ba musulunci ake ba, sarauta kawai, sarauta kawai. Da karatun mu zai tsawo da an ji abubuwa, da har sai mun je mun ji ya aka yi aka kirkiri mazhabobi, aka bar gidan annabi. Duk da wannan hanyar sannu a hankali ana tafiya, ana tafiya, har suka yi malaman kansu, har suka yi masu mazhabobin su na daban, aka bar gidan annabi. To ba lokaci, duk za mu kai 40 ba a gama, ba mu kai wannan wurin ba. Har mazhabobi, saboda sun samar da malaman kashin kansu bayan sahabbai sun kare, tabi'ai suka biyo baya, daga nan kuma sai tabi'u tabi'in, haka dai haka dai, tafiya tafiya, har ma aka samar da mazhabobi, aka kuma yi doka akan cewa su kadai za a bi. Saboda aka ce aka watsar da mazhabin gidan annabi, daga nan sai aka manta da shi. To shi ne. To saboda haka wannan shi ne, amma duk babban al'amari a nan wurin shi ne ya ce masa ya kai ɗan bakar mace, amma laƙar kuntu bihi aliman, dama na san kai za ka iya haka, ba wanda zai iya tunkara ta sai kai. Ya ce to shi mai littafi ya ce babban al'amari shi ne a nan, wato وما يلفت نظرنا في هذه القصة مجابهة الخليفة عمارا بقول يا ابن المتكاف ويا آب أير أبيه إلى أمثالهما. Maganganun da ya riƙa yi irin na wato ainihin ba su dace ba. Wannan shine a cikin sihahu, littafai manya sahihai da masani da masnadodi daga Ummul mu'minina, cewa mutum ne mai kunya, mala'iku na jin kunyarsa, amma kuma ga irin maganganun da suke fita bakinsa ba ma a iya fassara su, wanzu ba su fassarwa saboda muninsu. Wannan kuma shi ya sanya ita ma ta fusata da shi, ta fusata da shi. To shi kenan, bari mu koma mu ci gaba. Dai muna so mu dan yi taujihi ne akan shi Usman, dan wasu za su ga cewa kamar an haɗa kai an ƙi shi ne ko an ware shi.
Ko kuma a'a, ba a kaunansa ko wani mai kama da haka. Ba haka ba ne. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da ya yi wanda sahabbai su da kansu suka abin nan. Jiya muka ce Ummul Mu'minin ta je Basara, su wannan mutanen da suka kwashe ta sun tafi da ita Basara. Lamman tawo ila Basara kharaja ilayhim Usman bin Hunayf. Usman bin Hunayf shine gwamnan Imam Ali a Basra. Sai suka haɗu a wani da ake cewa Mirbat. Sai Ummul Mu'minin ce ba ga abin da take cewa: inna amiral mu'minin Usman qad kana qad gayyar wa badala. Lalle sarkin mu'minai Usman ya cancanza al'amura, ya kuma sauya sunnan manzon Allah. Thumma lam yadal yaghsil zalika bi tauba, amma ya ci gaba da wanke al'amarin sa yana tuba, hatta qutila mazluman ta'iban, an kashe shi bisa zalunci kuma ya tuba. Wa inna ma naqamu alaihi darbatan bisau'i, abin da ya sanya suke aka tsananta kiyayya gare shi saboda yana dukan mutane da bulala, kamar da ya doki Ammar, kamar da ya doki Abu Zar, kamar da ya doki mutane daban-daban ya sa a zame su. Wata amirihi shubban, sannan ya ɗauki ƙananan yara ya ba su makamai. Wa himayatuhu mawdu al-gamama, sannan ya ɗibi wani babban falalan fili ya kewaye shi, ya zama nan ne nasa. Fa qataluhu muhriman fi shahr al-haram, suka kuma kashe shi a wata mai alfarma yana cikin harama. Wa hurmatul balad dhabhan, da kuma alfarman garin da yake ciki na Madina, kama yuzbahu al-jamal, kamar da ake yanka raƙumi. Ala wa inna Quraish ramat garbaha bin baliha, babu shakka Quraishawa abin nan da suka yi na kashe Usmanu, to sun harba kibiya ta dawo musu. Wa adamat afwahaha bi aidiha, sannan kuma sun doki bakunan su, sun jinantar da bakunan su da hannuwansu, kamar sun bugi bakin su yayi jini, ma'ana wato kamar sun yi jifa ta dawo musu, sun haifar da matsalar za ta kare kansu. Wa ma nalal bi qatlihi iyahu shay'an, abin kisan nan ba zai haifa musu da komai ba. Amma wallahi la yarawna ha balaya aqima, to su saurari bala'o'in da za su biyo baya. Kana bihun na'ima wa tuqimul jalisa, za ta falkar da mai bacci, musiba din da bala'in zai falkar da mai bacci, mai bacci zai farka, wanda ke zaune zai tashi. Wa yusallallahu alaihim qauman la yarhamunhum, Allah zai sallada musu mutanen da ba sa tausaya musu. Wa yasumunhum su'al azab. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu ma balaga min dhanbi Usman ma yustahabbu damuhu, laifukan Usman da laifukan da zunubansa ba su kai na a kashe shi ba, a halasta jininsa a kashe shi. Ita kuma ta ce a kashe ku, ba ce ku kutuluna akalan baka inda kad kafar, ku kashe na akala ya kafarta. Kuma da aka ce mata an kashe Usman, ta yi ta murna. Masattumuhu kama yumassu thawbal arrahib, kun matse shi, ma'ana kun takura shi, kuna matsarsa kamar da ake matsa tsofan tsumma in an wanke, wato a hankali a hankali kun gajiyar da shi. Thumma adawtum alai, sannan ku kawo kansa fa qatlu, ku kashe shi bayan ya tuba, ya fita daga zunubinsa. Wa bai'atum ibn Abi Talib, kuka yi mubaya'a da dan Abu Dalibi min gairin mashuratin da jama'a, ba ku shawarci kowa ba, kawai kuka je kuka ce shine shugaban ku. Ibtizazan wa gasaban, kuka ƙwace haƙi, kuka yi gaban kanku. Tarawnani a ghadabu lakum min sawt Usman, yanzu kun da na goyi bayan ku saboda bulalar da Usman ke ma mutane, wa lisanahu, da zagin da yake ma mutane, na nuna rashin yarda ta kuma na yi maganganu. Wala a ghadab li Usman min sufikum, yanzu kuma kun sa takobi kun kashe shi, kuma a ce ni ba zan yi magana ba. Ala inna Usman mazluman fataluhu qatlatahu, Usman an zalunce shi, kuma ku nemo wanda suka kashe shi. Fa idza zafartum bihim faqatuluhum, in kun same su ku kashe su. Kuma ja'alul al'amr shura bayna ar-rahad alladhina ikhtaru amir al-mu'minin Umar, sannan ku dawo da wannan al'amarin da kuka ba Ali, a komo da cikin jama'a ai shawara kamar yadda Umar ya nada mutane aka yi shawara aka zaɓi Usman. Wala yadkhulu fihim man sharaka fi dami Usman, wanda duk yake da hannu a kashe Usman kada ya shiga cikin al'amarin. Sai Talha ya tashi da Zubair, kowannen su yayi jawabi. Faqala, suka ce: ya ahlal Basra, ya jama'an mutanen Basra, taubatun bi hauba, tuba ya hada da zunubi, wato laifi an yi laifi an tuba, ma'ana Usman ya yi laifi ya tuba. Inma arna an yasta'tiba amirul mu'minin Usman, muna mu fatan mu shine Usman ya tuba ya daina abin da yake. Walam nurid qatalahu, ba kashi su muka so mai ba. Fagalaba sufaha'un nasi al-hukama'a hatta qataluhu, Sai aka wayi gari wato ainihin wawaye sun rinjaye masu hankali, suke gaban kansu suka kashe shi. Faqala nasu da sai mutane suka ce ma Dalha, ya aba Muhammad, ya baban Muhammad, qad kanat kutubuka tatina bi ghairi hadha, ai abin da kuke rubutowa kuna cewa mu zo mu taimake ku a kashe Usman, wannan magana da ka faɗi ba haka take ba, wani abu kuke rubuto mana daban, cewa kuke mu zo mu taimaka muku a kashe Usman, amma yanzu gashi kana cewa kuma ba kashe shi aka yi niyyar yi ba, ya aka yi haka? Sai Zubair ya ce, hal ja'akum minni kitabun fi sha'ani, ni na rubuto muku wasiƙa cewa a zo a kashe shi. ثم ذكر قتل عثمان رضي الله عنه، sai ne ya faɗi kisan Usman radiyallahu anhu, ma uce ilaihi wa ma azhar aib Ali, suka faɗi aibobin Ali. Sai wani mutum ya tashi daga Banu Qais ya ce, haba haba malam wani, an sit in shiru mu yi magana mana. Sai Abdullahi bin Zubair ya ce, wa malaka wal kalam, kai kuma ina ruwanka da magana, wai tsoma ka cikin baki. Wannan fa su ne sahabban da ake cewa radiyallahu anhu. Da Allah ya wannan ko tasha a kasuwa aka yi akwai mamaki, to ko a rumfar jam'iyya aka yi wannan akwai mamaki, ko wurin zaɓen nan takara aka yi irin wannan hayaniyar da mamaki. To ka je wasu sahabban kenan radiyallahu anhu, kada ce muna zagin su. Sai wannan mutum ya ce, ana ce masa al-Abdi, ya ma'ashar al-muhajirina, ya ku taron muhajirai, antum awwalu man ajaba rasulullah, ku kuka fara karɓa manzon Allah, saboda haka kun samu babbar falala. Thumma dakhala nas fil islam kama dakhaltum, mutane suka shiga musulunci kamar yadda kuka shiga. Lokacin da manzon Allah ya yi wafati, sai kuka yi mubaya'a ga ɗaya daga cikin ku. Wallahi masta'amartumuna bi shay'in, ba ku shawarce mu kawai ne kun ga kun ce gashi kun nada halifa. Min dalika ba ku shawarce mu ba. Faradina wa tabana ku, muka yadda muka bi ku. Faja'ala Allah azza wa jalla lil muslim fi imaratihi baraka, Allah ya sa albarka a cikin jagorancinsa. Thumma mata radiyallahu anhu, sannan ya rasu. Wasu khalfa alaikum rajulan minkum, shi kuma da kansa ya zaɓi mutum gogagge daga cikin ku ya ce shine jagoran ku. Falam tashawaru ma fi dalika, ba shawara kowa. Faradina wa sallamna, muka yarda muka bi. Da shi kuma ya mutu, to fi amir al-amir ja'ala al-amra ila sittat nafar, shi kuma sai ta tara mutanen shura da ya ga zai mutu ya ce ga ina su shawara. Fakhtartum Usman, kuka zaɓi Usman, kuka yi masa mubaya'a an gairi mashwartun na ba da kun tuntube mu ba. Thumma ankartum min zalika ar-rajul shay'an, sannan kuma da ƙarshe kuka ga abin da ba ku so, fa qataltum, kuka kashe shi min gairi mashwaratin, shi ma ba ku shawarce mu ba, duk abin da kuka yi ba shawara. Thumma bai'atum aliyan, sannan kuka yi mubaya'a da Ali an gairi mashwaratin min, shi ma ba ku shawarce mu ba. Wa man ladina qimtum alaihi fa nuqatiluhu, to shi kuma alin yanzu da kuka ce a je a yake shi a kashe shi, menene ya muku da za a je a kashe shi? Halista asar bi fai'in aw amalin aw amal bi ghairi haq, ya kwashe dukiyar baitul mali ko yayi muku abin da ba daidai ba, ko yayi hukunci ba da gaskiya ba, ko yayi abin da ba ku so. Wa illa fa ma hadha, in dai ba ko ɗaya, to me zai sa aje ai taron dangin kashe shi? Fa hammu bi qatl zalika rajul, sai aka suka kansu za su kashe shi wannan mutumin. Fa qama min duni ashiratu, sai dangin su suka tare suka ce a ba ku shi man dan uwa ba, ba ku shi. Da gari ya waye, wasabu alaihi, sai suka kai kansa wa alaman kana ma'ahu, da wanda suke tare da shi, suka ƙaro ƙarfi suka rinjaye su, fa qatalu 70 rajulan, suka kashe mutum 70 tare da wannan mutumin, saboda ya ce ka kashe Ali. Suka kashe shi, suka kashe dangin shi mutum 70 wanda suka ba su kariya. Radiyallahu anhum jami'an ajma'ina, ajma'ina ke jago to radiyallahu anhum ajma'ina. Da suka kwaki abubuwa sun lafa, sai suka tayar mutane, suka ƙara ƙarfi, suka je suka sami mutumin da shi da mutanen da suke bashi kariya, mutum 70 suka kashe. Sai Jariya ɗan Kudama as-Sa'adi sai ya zo ya ce, ya ummul mu'minina, wallahi laqatul Usman bin Affan ahwana min khurujika ala hadha al-jamal. Ni shawar da nake baki, wallahi kashe Usman ya fi sauƙi daga a ce ke ce kwamanda bisa rakumi, wannan ya fi muni. Ala hadha al-jamal al-mal'un, bisa wannan raƙumin mal'uni, qurbatan lisila, makami kuma na iya samun ki ko kibiya ko takobi ko wani abu. Inna qad kana laki min Allah sitrun wa hurma, Allah ya suturta ki ya baki alfarma. Fa hatakati sitraki wa abata hurmataki, yanzu kin keta alfarmaki, kin fito kina gogoriyo da maza.
Kin halarta alfarmarki, wani zai zage ki, wani zai maki mummunan magana. Duk da Imam Ali ya hana, Imam Ali ya hana, da ya ji mutane na maganganu a kanta, sai ce ko kada in ƙara ji, kada in ƙara ji, laha hurmatuhul ula wal hisabu ala Allah. Alfarmata na nan har yanzu sunanta Ummul mu'minin da nassin Alqur'ani, amma fa Allah zai bincike kuma ya shari'a, shari'a na hannun Allah. Haka Imam Ali ya faɗa. Kada in ƙara jin kun yi faɗi bakan magana game da Ummul mu'minina, saboda alfarmar da Allah ya bata tana nan, ita ce uwar duk mai imani, uwarsa ce. Wal hisabu ala Allah, shari'a kuma sai gaban Allah. Sai kashe wannan wannan. Kun san kwanan bayan mun yi magana cewa an dawo daga Siffin, mutanen Imam Ali suna zagin Muawiya da mutanen Sham. Yace akar ku ƙara, la takunu sabbabina, ba zagi da kai ba, ku ce Allahumma haqqan jama'ana, Allah ka tsare jinin mu da nasu, ka kuma shirya tsakanin mu, ka dawo da su daga fatan su, sannan ku faɗi kowa rawar da ya taka, amma ba na son ji kuna zagin mutane. In ku ji dan shi'a na zagi to shashasha ne, ba dan shi'a ba ne. In ku ji dan shi'a na zagin wani to shashasha ne, ba dan shi'a ba ne. In kuma dan shi'a ne to dan shi'a shaidan ne, ba dan shi'a Imam Ali ba ne. Duk Imam Ali ya hana ya zagin. Kwanan nan sai da Khamenei hafizahullah ya fitar da fatawa, ya ce cin mutuncin matan manzon Allah cin mutuncin manzon Allah ne. Saboda haka ya hana qat'an, ya ba da fatawa cewa lalle haramun ne a ci mutuncin matan manzon Allah. Muna faɗin wannan ne bisa umarnin Imam Ali. Kowa a faɗi rawar da ya taka, rawar da ta taka muke faɗi, ba zagin ta muke ba. Haramun ne a zagi matan manzon Allah, haramun ne a aibanta su. Aibanta matan manzon Allah aibanta manzon Allah ne, cin mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Amma za a faɗi halin mutum domin a ɗauki na ƙwarai, a ɗauki halin kirki, a ga wanda ba na kirki ba. Shikenan, domin annabi halin kirki ya koyar. Don muka ga halin kirki to koyar tarbiyya annabi ce. In muka ga abin da ba na ƙwarai ba kuma mutum gaban kansa ne, sai mu bar masa nasa mu ɗauki na annabi. Ko ba haka ba ne? Shi ne magana. Ba zagi ake ba, ma a zagin kowa. Eh, to shi kenan, sai wannan mutum ya mata nasiha, ya ce mata ki koma, kin keta alfarmaki. Innahu man ra'a qitalaki fa innahu yara qatalaki. Yawa, wanda ya ga cewa zai iya yaƙa ki, ku gaba da gaba, kina komanda yana yaƙa, to zai iya kashe ki. In kunta ataitina ta'iatan farji'i ila manziliki, in dai da kanki kika yanke shawara ba tursasa ki aka yi ba kika taho, to ina baki shawara ki koma ɗakin ki. Wa in kunta ataitina mustakrahatan, in kuma suka tirsasa ki kika zo aka tilasta ki, fasta'ini bin nas, to zan tattaro maki mutane su raka ki a fi ƙarfin wanda suka tirsasa ki don a maida ki gida. Sai wani yaro matashi ya fito daga Bani Sa'ad, ya je wurin Talha da Zubairu, ya ce amma anta ya Zubairu, kai Zubairu, fa hawari Rasulullah, kana daga cikin zababbun na hannun daman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa amma anta ya Talha, kai kuma Talha, fa waqaita Rasulullah bi yadika, wannan hannun da ka samu rauni, dan yatsan kai samu matsala, wurin kare annabi ne ka samu wannan raunin, ka ba annabi gudunmuwa. Wa ara ummakuma ma'akuma, kuma na ga kun taho da mahaifiyarku tare da ku, wato Ummul mu'minin, ma'ana uwar ku ta mu'mini, kun zo da ita. Fa hal jituma bi nisa'ikuma, kun zo da matan ku ko sai ita kuka tarkwato kuka taho da ita? Kala suka ce la, ba mu zo da matan mu ba. Kala ce fa ma ana minkuma fi shay'in, to ni ba ruwana da ku, inda ba ku zo da matan ku sai matan annabi za ku ɗauko, ba ruwana da ku. Wata zalla ya kama gabansa. Sai wani mutum daga Juhaina shi ma ya gabato ya zo ce ma Muhammad bin Talha. Wa kana Muhammad rajulan abidan, shi Muhammad bin Talha mutum ne wanda yake shagaltu da ibada. Yace da Allah, Talha, ka gaya mana suwa suka kashe Usman. Fa qala na'am, damu Usman thalathatu athlafin, jinin Usman yana kan mutum uku. Thuluthun sahibatul haudaji, ɗaya bisa uku yana jikin waccan matai wadda ke cikin abin nan, darbuka ake ce masa ko haudaj, wannan abin da ake dora bayan raƙumi mata su zauna a ciki, wata rumfa rumfa. Yace to ɗaya bisa uku yana wuyanta.
Jinin Usman 1/3 na wuyanta. Wa thuluthun ala sahibil jamal al-ahmari, ya ce kuma ɗaya bisa uku yana wancan wanda ya haura jan raƙumin, yana can yana wurin sa, shine Talha. Wa thuluthun ala Ali bin Abi Talib, ɗaya kuma yana wuyan Ali dan Abu Talib. Fa ba kar gulamu, sai yare kyarkace da dariya, ya ce la arani ala balala, ya ce ni ba halakake ba ne kaji wala kika bi Ali ya je koma rundunar Ali kawai. Zaka ruɗe ni kace jinin suna wuyan Ali, Ali ya kashe wani. Da suka zo wannan Basara sai suka iske Usman bin Hunayf, shine gwamnan da Imam Ali ya nada a Basra din. Sai yake cewa jama'a, ya tarbe su ya ce jama'a, me Ali ya maku, me ya faru, me ya faru? Qala fa inna ar-rajula amarani, Imam Ali shi ya nada na gwamna na, fa aka tubu ilayhi wa u'allimuhu ma ji'tum, bari in masa wasiƙa in ce ga ku kun zo amma ban san me ya kawo ku ba. Ala an usalli bin nasa ta ci na kitabu, kuma zan ci gaba da yi ma mutane jagoranci da yi masu limanci da juma'a da sauran hamsu salawat har sai saƙon Imam Ali ya zo ya ce ga yadda za a yi. Wa waqafu alai, sai suka tsaya. Wa kataba falam yalbas illa yawman, ya rubuta wasiƙa ya aika. Kwana biyu da rubuta wasiƙa suka hau kansa fa qatalu, suka kashe shi. Da Zabuka, wani wuri ne Zabuka inda manince az-Zurqi fa zaharu. Wa aka zo Usman fa aradu qatalahu. A wata ruwaya ba su riga ba su kashe shi nan take ba, sai da suka kama shi. Sun mahashu gababal ansar, suka ga alamar mutanen Madina za su yi fushi da abin da suka yi. Fa naluhu fi sha'rihi wa jasadi, sai suka fittizge mai gashin gemu da na gira da wannan na wurin ido na gira da wannan na jikin ido, aka fifige masa aka bashi haka saboda mabiyan Ali ne. Mutunci zai bi Imam Ali, to sai dai abin da Ali ya kuma. In ka ce za ka bi Imam Ali sai an cutar da kai. Bari in rubuta takarda in aika ma Imam Ali abin da ya ce sai ku ji sako. Kamun kwana biyu shikenan sun kashe shi. Sannan wannan ruwaya farko kenan. Sannan Usman bin Hunayf ya rubuta wannan wasiƙa da sulhi bainahu wa bain Zubair wa Talha wa Aisha. Nan ɓangaren ga Ummul Mu'minin ga Talha da Zubair, ga shi kuma sai aka yi sulhu akan cewa to shikenan za a zauna lafiya, ba wani abin da zai faru har sai an aika mai Imam Ali wasiƙa ya dawo da wasiƙan cewa ga abin da ya kamata a yi. An yi kufu anil harbi wa yabqa huwa fi daril imara, kuma su bashi a gidan gwamnati a matsayin halifa Imam Ali. Sai jawabi ya zo. Sai Usman bin Hunayf ya ce ma jama'a sa irji'u wa usla, ya ce ma jama'ansa da suke bashi kariya, jama'a kowa ya je gida ya kwanta, hankalinsa ya kwanta, an yi sulhu, kowa ya je aje makaminsa ya kwanciyarsa. Falamma kana ba'da ayyamin, bayan yan kwanuka sai ga Abdullah bin Zubair a wani dare wanda mai sanyi, ana sanyi lokacin da iska, tare da wasu mutane a cikin runduna. Fatsara ko Usman bin Hunayf suka kwankwasa mashi ƙofa da daddare, suka fitar da shi. Sun manta wa ila baitul mali, suka kai shi, suka ce muje baitul mali tarjare, muje tarjar. Aka je tarjare, fa wajadu nasan min az-zubi, aka samu wasu mutane Habashawa suna gadi, suna gadin baitul mali. Ya harusu na faqatalu minhum 40 rajulan, suka kashe mutum 40 cikin masu gadin baitul mali. Ga 40 can ga 70, nawa kenan? 110, mutum 110 radiyallahu anhu. Wata minhum 70 rajulan gairu manjura, to su ma dai sun fafata kamun a karkashe wayannan mutanen, su ma sun kashe mutum 70 cikin su, an mikanta mutum 50. Wannan kenan. Wannan duk yana cikin littattafai da mai son ƙarin bayani, yana cikin Iqdul Faridi Ibn Abdul Barri kenan, yana cikin Tabari, yana cikin littattafan tarihi manya-manya. Sunna ta rubuta ba shi abu. Wannan kenan. A cikin Isti'ab na Ibn Abdul Barr da lafazin Tabari, innahu lama akhadhu Usman bin Hunayf, da suka kama shi bawan Allah nan gwamnan Imam Ali shine Usman bin Hunayf, sai suka aika shi, suka aika zuwa ga Ummul Mu'minin Aisha, yastashiruna, suna cewa to gashi mun kama wannan mutumin, ya za a yi da shi?
Me ya kamata a yi? Qalat uqtulu, ku kashe shi. Sai wata mata ta ce dan Allah, dan Allah ya ummul mu'minin, dan girman suhuban Usmanu da manzon Allah, kace sa a kashe shi. Qalat raddu abanan faraddu. Aban wanda shine kaman dan saƙon, sai ta ce shi ya koma, sai suka maida shi. Suka ce amma a daure shi kar a kashe. To da ƙarshe dai sun kashe shi. Qala Mujashi'u ibn Mas'ud ya ce idribuhu wanta ko sha'ar liyati, ku masa duka, ku tsatsefe masa gashin gemu, a fiffige gashin gemu. Fa darabuhu 40 sauran aka mai bulala 40. Wani ta ko sha'ar liyati, suka tsige masa gashin gemu, wa ra'asahu kan tsige aka mai da shi sanko ba komai filsa kan wa ashfara ainihi da gashin da ke zagaye da idansa, wannan gira ake cewa ko yau aka tsige masa. Wa habasu, ka daure shi. Subhanallah. Wantahabu baitul mali, suka kwashe abin da duke ciki. Suka kwashe abin da ke cikin baitul mali. To sai wasu mutane suka zo suka ce dan Allah dan annabi ku tsara bawan Allah nan. Qala lahu Abdullah ibn Zubair, sai shi mutumin ya ce amma ta khafuna maqatan, ba ku jin tsoron fushin Allah, kada Allah ya fushi da ku, me yasa za ku yi haka? Sai Abdullah bin Zubair ya ce la narzuqukum min hadha ta'am, da abincin da muka kwasa da duke da ba za a raba tare da ku tun da haka kuke gani ku. Wala nukalli sabila Usman, ba za mu sake shi ya tafi inda yake so ba, hatta ya kali Aliyan, sai ya ce ba ruwan shi da Ali, sannan mu ƙyale shi. Wanda ya ce ba ruwan shi da Ali ya ce ba ruwan shi da Annabi, ko ba haka ba ne? Suka wasa shi baitul mali. Lokacin sallah ya zo da Talha da Zubair, tunda magana ce ta duniya dama, ai magana ce ta duniya ko da shugabanci, tunda magana ce ta duniya da shugabanci, kuma yanzu ga abin da suke, to sai sallah ta zo. To dama ka'idan jagora shi zai ba da sallah ko ya wakilta wani ya bayar. To shikenan sai Talha da Zubair wannan ya ce shi zai sallah, wannan ya ce waje gaba kullu min sahibu, wannan ya wuce gaba, wannan ya fisgo shi, wannan ya wuce gaba, wannan ya fisgo shi. Wata ya izala izala ko sai ka wata ya izala izala. Da wani masallaci wai liman ya yi sujada yana subhana rabbiyal ala wa bihamdi. Ai ba an karɓa ashe wai liman an ɗauke shi ba, kamun mata so an ɗauke liman da an fita da shi. Ko da mutane suka taso wani sai ba liman, an ɗauke shi an fita da shi. To kaji wata ya izala izala kuma na. To shi ne hatta fata waqatul sala, har lokacin sallah ya fita, ana ta rigima, wa zai liman, wa zai liman. Ni wani ga wata sallar jana'iza, wani ya shiga wani ya jawo shi baya. Mutuwa gaban gawa, an ce wai ba unguwar ka bace ba nan kake sai can unguwar ku kaje kai. Ne? Yankin sa ne eh. Allah sauƙi. Shikenan wasahan nasu, sai mutane suka riƙa ihu, suna kwaratsi, suna cewa as-salata as-salata ya ashabu Muhammadin, sallah sallah ya sahaban annabi, ya sahaban annabi sallah, lokaci zai fita ya sahaban annabi. Ana rigima wa zai zama shugaba. Faqalat Aisha, sai ummul mu'minin Aisha tace yusalli Muhammad bin Talha yawman wa Abdullah bin Zubair yawman. Muhammad dan Talha shi zai ba da sallah yau, gobe kuma wannan Ibn Zubair ya ba da sallah, jibi kuma wannan ya ba da, gobe wannan ya ba da. To da haka ta kashe wuta, sai suka yarda. To kaji a cikin tabaqatun Ibn Sa'ad da Talha da Zubair sun yi banke-banke da doke-doke a ta kace salatu ta kut har lokacin sallah ya kusa wucewa, sun masalaha, sannan suka sasanta ala an yi salli Abdullah ibn Zubair salatan, in wannan yayi wannan sallah yau, in wannan yayi sallah azhar sai wannan yayi la'asar, in wannan yayi magriba sai wannan isha'i. Wa Muhammad Dalha salatan salatan, shi kuma guda ya sallah guda. Wacce da waye wannan yayi wannan gobe yayi. Amma shi riwayat Ibn Sa'ad a cikin tabaqat dinsa, wannan ya sallah azhar, wannan ya la'asar, wannan ya magriba, wannan ya isha, wannan ya asuba. Haka ba a riƙa daurani. Kaga ashe duk abin da ake ba dan Allah ne ba, duk rigima ba ta dan Allah ba ce.
Ya gane yayi. Domin inda dan Allah ne ai ba a rigima. Ai. To shi kenan faqtara faqara, sai da aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta fito cewa to ga wanda zai sai jagoranci sallah. Muhammad dan Talha ya jagoranci sallah, sai ya karanta sa'ala sa'ilun bi azabin waqa, saboda ya ji wanda ke bayan su ji, masu rigima da shi su ji sa'ala sa'ilun bi azabin waqa, wato kamar wani arashi ko wani habaici habaici a cikin sallan ma fa, radiyallahu anhu. To haka lokacin da aka zo ana nan Basara dai, abin da ya ƙara faruwa kuma, katabat ila Zaid bin Suhan, sai Ummul Mu'min ta rubuta wasiƙa ta aika ma Zaidu dan Suhan. Wannan shi kuma yana cikin Dabari, yana cikin Sharh Nahjul Balaga, yana cikin Iqdul Faridi da lafazi daban-daban, yana cikin Jamharatu Rasail al-Arab, littafai da dukkan sunna. Sai ta rubuta ta ce min Aisha ibnata Abi Bakar, daga Aisha yar Abi Bakar, ummul mu'minina, uwar mu'minai, habibata Rasulullah, masoyar manzon Allah, ila ibn al Khalis, zuwa ga tsarkakakken ɗanta Zaid bin Suhan. Amma ba abu bayan haka, fa idza ataka kitabi hadha, in wasiƙa ta ta same ka, fa qadim wansurna, zo ka taimaka mana, ala amrina hadha, ga wannan al'amarin da muka sa gaba. Fa in lam tabal, in kuma ka ji baka iya taimakon mu, fa hadzilin nas an Ali, to ka bi kai propaganda kada a taimaki Ali, kar ka bari a taimaki Ali. Ana jin magana nan da kyau? To wannan fa shine zagin sahabban fa, zagin sahabban kenan. Kada mutane su ji gaskiya, kada mutane su ji wake da gaskiya, wake bai da gaskiya. Shine fa zagin sahabban kenan ba. To wannan kenan. To sai Zaidu ya rubuta wasiƙa, fa kataba ilaiha Zaidu, ya ce min Zaid ibn Suhana, daga Zaid dan Suhana, ila Aisha, zuwa ga Aisha ibnata Abi Bakar, yar Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, Abi Bakar Rasulullah, masoyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma ba'du, fa ana ibnuki al-khalis, lalle ni danki ne na ƙwarai, cikakken danki ne, saboda ina da imani. Ni ita zalta hada, amma sai kin koma gida. In kin koma kin bar wannan alamar, kin koma gida, to ni danki ne. Warja ta ila bai ki koma ɗakin ki, wa illa in ko baki koma ɗakin ki ba, fa ana awwalu man naba biki, ni zan fara fito na fito da ke. Qala Zaid ibn Suhan rahimallahu ummul mu'minina, ya ce okay, ummul mu'minin kenan, Allah ya mata rahama. Umirat an talzima baitaha, Allah ya umarce ta zaman ta ɗakin ta, wa qarna fi buyutikunna. Wa umirna an nuqatila, mu maza an umarce mu mu yaki. Fatarakat ma umira bi, sai ta bar abin da aka umurce ta, wa amarna bihi, sai ta ce mu mai haka, mu zauna gida, mu zaman mu. Wa sana'at ma umirna bihi, kuma sai abin da mu aka umurce mu. Wana anna an kuma ta hana mu yi shi, ta hana mu yi jihadi, inda ta ce mashi idan ba zai mata abin nan ba zai taimaka mata to ya zaman sa, amma kai taimaki Ali. Sai kuma har yau sai ta rubuta, sai Umar mai da aka je abin nan, lokacin da Imam Ali ya sauka wani wuri da ake ce ma Zaqarin, yanzu jiha ce a Iraki ko? Eh, Liqa jiha ce. Wannan yana cikin abin nan ma'un qaribun min al-Kufa, kusa da Kufa ne, wala tariqi Wasit, kan hanyar Wasita, wa in masu mutu wadda shahira bayna al-arab wal furs wa intasara fiha al-arab. Anan ne tsakanin Farisawa da Larabawa aka kwama farkon musulunci, aka yi nasara akan Farisawa. Sai Umar mu Aisha ta rubuta zuwa ga Hafsa bintu Umar, abiyar zamanta kenan, Ummul Mu'minin Hafsa. Amma babu bayan haka, fa inni ukhbiruki anna Aliyan qad nazala Zaqarin, ki ji labari Ali ya sauka Zaqarin, wa qama bihi, yana nan zaune da shi da jama'a samar uban cikin tsoro, khaifan, yana matsoraci, firgici, lima balagahu min uddatina wa jama'atina, saboda ya ji labarin rundunan mu da kuma kayan yaƙin mu. Fa huwa bi manzilati al-ashfari in taqaddama ukira, yayi kama da dan taguwar da in ya zo, in ya ce sai ya zo za a soke shi.
Za a soke shi. Wa in ta'akhkhara nuhira, in kuma ya ja baya duk za a bi shi a gama da shi, ba da ya zabi. Fada'at Hafsa jawari laha yatagannaina, sai ita Hafsa sai ta kirawo 'yan mata mawaka, sai suka kece da waƙa, waya garb na biddufufi, suna kada ganguna suna waƙa. Ummul Mu'minin ta yi nasara, Ali zai sha kashi. Ummul Mu'minin Hafsa radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. An ji wannan magana? Fa amara kunna an yaqulna fi gina'ihinna, sai ta ce in sun tashi waƙa din su ce: mal khabaru mal khabaru aliyun fi safari kal fasil ashfari in taqaddama uqira wa in ta'akhkhara nuhira. Su riƙa faɗa haka nan, ina labari, ina labari, Ali ya kama hanya, ya zama kaman doki ko ɗan taguwa, in ya yi gaba a soke shi, in ya juyo baya a biyo shi a kashe. Ita ce su riƙa cewa haka nan. Waja'alat banatu tulaqa'i yadkhuluna ala Hafsa, matan tulaqa'u, tulaqa'u su ne wa'inda manzon Allah rana fatawa Makka ta ce ku je an sake ku, an yanta ku. Su Abu Sufyan, su Hindu, su wa duk wayannan wayanda tarkacen da ba su musulunta ba sai da aka fi ƙarfin su, to ƴaƴansu suka dinga farara gidan Hafsa, wa yastami'ina, suna haɗuwa li sama'i dalikal gina dan jin waƙa. Abun ya musu daɗi, ya musu daɗi. Fa balaga Ummu Kulsum binta Ali, sai Ummu Kulsum yar Ali sai ta ji labari. Falabisat jalabiba, sa zuba hijabinta, wa dakhala alaihim, ta shiga cikin su, bi niswatin mutanakira, ta canza kamannu, matan suka canza kamannu, ta shiga gidan. Thumma asfar an waje, ana cikin waƙa ana sai ta kwara fuskar ta aka ganta. Falamma arafat Hafsa, da Hafsa ta ganta ta gane ta cewa wannan faɗi Imam Ali ce, khajilat, sai ta ji kunya, wasarja, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an kwaba, an yi tara da mutum sama. Faqalat Ummu Kulsum, sai Ummu Kulsum ta ce la in tazahartuma alaihim min bil yawm, in yau kun hada kai kuna masa abin da kuke masa, laqad tazahartuma ala akhihi min qablu, kamun yanzu ma manzo Allah kun masa haka nan. Wa in tazahara alaihi ko fa inna Allaha mawla wa Jibril sarul mu'min. To su biyun nan ne da Ummu Mu'minin Aisha da Ummu Hafsa, su ne suka yi wannan, Allah ya saukar da wa in tazahara alaihi, su ne. To in kun ma ala haka nan, ai kun ma dan uwansa haka nan. Fa anzalallahu fikuma ma anzala, sai Allah ya saukar da Alqur'ani akan ku. Wannan yana cikin wato tana nuni ne akan tushiru Ummu Kulsum ila nuzul surat at-Tahrim. A cikin surat at-Tahrim take magana fi sha'aniha ma'a ar-rasul wa min dhimniha wa in tazahara alayhi fa inna Allaha mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Fa qalat Hafsa, sai Hafsa ta ce kafi rahimatullah, ya isa haka don Allah ki Allah ya maki rahama, don Allah ya isa. Wa amara bil kitabi, kuma wasiƙar da Aisha ta rubuto aka yayyaga. Wastaghfara Allah, ta ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya ga ka san mata wanda su yi abu zai Allah na tuba, Allah matube, ai ta wance kaza kaza, wato kamun ai ma laifin sai an tuba tukun. Allah na tuba, Allah na tuba, ka san wance ita kaza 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 kaza. Kama ita wannan sai bayan ta yi ta tuba da shi ke da. Ibn Abi Laila a cikin Ɗabari shafi na juz'i na 5 shafi 184 bugun Europe, juz'i na 1 shafi na 100 nan hadisi na 3139. Kataba Aliyun ila ahli Kufa, sai Imam Ali rubuta wasiƙa ya aika mutanen Kufa, tunda Basra ta riga ta ya motsi yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'du fa inni ikhtartukum wan nuzul bayna azhukum. Na zaɓe ku, ina so in sauka garin ku. Lima a'rifu min mawaddatikum wa hubbikum lillah, dan na san kuna son Allah, kuna son manzon Allah. Wa man ja'ani wa nasarni, wanda ya zo cikin ku ya taimake ni, faqad ajaba al-haqa, ya karɓa ma gaskiya, wa qabala bi alaihi, ya biya bashin da ke kansa, ya sauke alƙawarin da ya ma Allah. Qala Abu Tufail ya ce qala Aliyun ya ci kun bil Kufa 12,000 rajulin, za mu zo da mutum 12,000 da mutum ɗaya. Faka attu ala najafati biqar, ya ce sai na Abu Tufail ya ce sai na ɓoye bayan wani wuri a abin nan Ziqar, Fa ahsaitu, nayi ta kirgawa, nayi ta kirgawa, nayi ta ƙirga, fa ma za da rajulan wala naqasu rajula. Yace wallahi ba wanda ya karu ba wanda ya ragu. Yace za mu zo muku da mutum 12,000 da kwara ɗaya. Yace wallahi da na tsaya na ƙirga ba wanda ya karu ba wanda ya ragu. Subhanallah.
آل محمد. صل على محمد.
Sannan Imam Ali da ya zo kusa da Basara sai ya rubuta ma Talha da Zubair da Ummul Mu'minin Aisha da wanda yake tare da su ga abin da ya rubuta: Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Abdullahi, daga bawan Allah Aliyun Amirul Mu'minin, ila Talha wa Zubair wa Aisha, zuwa ga Talha da Zubair da Aisha, salamun alaikum, amincin Allah gare ku. Amma babu ya Talha wa Zubair, bayan haka ya ku ya Talha da Zubairu, kar alimtu ma anni lam arid al bai'ata hatta ukrihtu alaiha. Kun san ba ni nace a zo a bi ni ba, sai da aka yadda aka ce za a bi ni, ba ni na nema ba. Wa antum ma mimma radi bai'ati bi bai'ati, kuma kuna cikin wanda kuka yarda da mubaya'ata. Fa in kuntum ma bai'atu ma ta'i aini, in kun bi ni bisa biyayya, wato ba tilasta ku aka yi ba, ganin daman ku yasa kuka bi ni, fa tuba ila Allah ta'ala, to yanzu ku tuba zuwa ga Allah, kun sabi Allah, abin da kuka yi ba daidai ba ne. Warji'a amma antum alaihi, abin da kuke akai ɗin nan ku canza. Wa in kuntum ma bay'atu ma mukrahaini, in kuma bisa tilas kuka yi, sai da aka tirsa kuka yi mana mubaya'a, faqad ja'altu ma li as-sabila alaikum, yanzu kun bani hanya in yake ku, dole yanzu in yake ku. Bi izhari kuma a ta'a wa kitmanukum al-ma'asiya, saboda kun bayyanar da biyayya alhali ba ita kuke nufi ba, sako kuke nufi, ku saba mana kuke nufi. Wa anta ya Talha, ya kai Talha, ya shekul muhajirin, ya dattijan masu hijira. Wa anta ya Zubairu, ya kai Zubairu, ya Farisa Quraishin, ya sadaukin Quraishawa. Wa dafa'kuma hadha al-amr qabla an tadkhula fihi. Wa dafa'kuma hadha al-amr qabla an tadkhula fihi fa kana awsa'a lakuma min khurujikuma minhu ba'da iqrarikuma. Da kun tunkuɗa wannan abun tun farko ba ku shiga ciki kuka ce kun yarda da ni ba, da ya fi muku sauƙi bayan kun shiga. Wa anti ya Aisha, ya ki Ummul mu'minin, fa innaki kharajti min baitiki, kin fito daga ɗakin ki asiyatan lillahi, kina saban Allah, wani rasuli, kin saban manzon Allah, abin da kike ba daidai ba ne. Tadalibina amran kana anki mawdu'an, kina neman yaki alhali Allah ya sauƙi ba shi akan ki, ba shi akan ki, abin da bai kanki ne kike nema. Thumma tazrimina annaki turidina al-islah, kuma kice wa kina son a kawo gyara bainal muslimin, tsakanin musulmi. Fa khabbirini ma lin nisa'i wa qawdil jiyushi, ki bani labari mene ne ya hada mata da jagorantar rundunar yaki, ina ruwanki, me ya hada ki? Wa qawdil jiyush wa buruz wal buruz lirrijal, ki fito gaba da gaba ga ki ga maza, me hada ki da wannan? Wal wuqu'i bayna ahli al-qibla, me hada ki ki hada fada tsakanin ma'abota al-qibla guda musulmi, ki hada su fada, ki goyi bayan wannan ki kware ma wannan baya, me yasa yayi kike yin haka? Wa safki dima'il muhtarama, me yasa zaki jagoranci zubar da jini, jinanan da Allah ya yi ma alfarma ki zubar da su? Thumma innaki dalabti ala za'amiki dama Uthman, sannan kuma yanzu gashi wai yadda kike cewa wai kina neman jinin Usman. Wa ma anti wa zaka, ina ruwanki? Ko Usman rajul min bani Umayya, shi ko Usman ɗin nan daga Bani Umayya yake. Wa anti min Taym, ke kuma daga Bani Taym kike, me hada ku? To kabila ma wato bata hada ku ba, addinin musulunci ya hada ku, kuma ya kamata ki goyi bayan addini ne. Ali kuma shine ramzan addinin nan. Thumma anti bil amsi taqulina fi mala'in min ashabi rasulullah, sannan jiya jiyan nan kike faɗa cikin jama'an manzon Allah sahabbansa, uqtuluna asalan faqad kafar, ku kashe na asal kafiri ne, kike cewa a kashe Usman. Thumma taqallibina al-yawm bi sannan ki komo kina cewa wai ke ce wanda zaki karɓi jinin sa. Fattaqillaha, ki ji tsoron Allah, warji'i ila baitiki, ki koma ɗakin ki, wasbili alayki sitraki, ki saki labule, ki shiga ɗaki ki saki labule, wa salam, ki huta lafiya. Kuma ajabuhu bi shay'in, ba wanda ya mai da bai amsa. Wa fi riwayatin ukhra, amma a wata riwaya wadda ta zo a cikin al-imama wa siyasa da jamhar Rasail al-Arab da kitabul futuh na Ibn Asam da binnan bugun Haidar Abad, sai ta karɓa. A wata riwaya an ce ita ta karɓa, su ba su karɓa ba. Ta ce yabna Abi Talib, ya dan Abu Talib, jullal amri jallal amru an al-itabi, abun ya fi ƙarfin irin wannan zarge-zarge da kake mani. Walan da kula fi da'atika abada, har abada ba za mu bi ka ba.
Faqdi ma anta qadin, kai abin da zaka yi, wassalam. Wannan shine saƙon Ummul Mu'minin zuwa ga Imam Ali. Walan nadkhula, har abada ba za mu shiga ba fi da'atika, a cikin binka. Faqdi ma anta qadin, duk abin da zaka yi kai. A cikin futuhu na Ibn Asam, Talha da Zubair su ba su rubuta wasiƙa ba, walakinnahuma ajabahu, sai dai sun karɓa masa, suka ce innaka sirta masiran lahu ma ba'dahu. Wannan fitowar da kai Ali, to fa akwai ƙarshen fitowar nan fa, in ka fito fa akwai abin da zai faru. Wala saraji'an wa fi nafsika minhu haja, zaka koma gida fa baka da wata buƙata, komai zai su kuce maka. Famdu li amrika, ci gaba da abin da kake so kai, inda baka jin magana kunnan kashi gare ka. Wa amma anta falasta radiyan duna dukhul fi da'atika, mun ga alaman baka yadda ba sai mun zo mun bi ka. Walasna bidakhilin fiha, ba za mu taɓa binka ba abadan, har abada. Faqad ma anta qadan, duk abin da zaka yi kai. Kadiri ne. To shi kenan, mu samu wurin kwana ko mu saurari gobe insha Allah. To shi kenan, kun dai wannan dai a taƙaice kun ji abin da ya faru a gurguje kenan. Wannan shine abin da ya faru, kun ba shi kenan ba, domin wannan daga wannan maganganun ana nan ana mai da maganganu sai yaƙi ya barke. Shikenan yaƙi na barkewa kuma sai aka yi harbul jamal, kuma za mu je inda aka yi harbul jamal din. Bayan harbul jamal aka yi aka gama, sai Siffin, sai Mu'awiya ya ƙarfi. Shi Mu'awiyan biya yi lamfa yana jiran ta nuna, yana murasala. Murasala shine saƙonni a sirci, yana nan yana jira, yayi lambo ko yayi likimo ake cewa ko eh, yana nan yayi likimo yana jira inda yake wato ainihin idan an rinjaye Ali to shikenan magana ta kare, shi kuma sai bayyana da nasa. In kuma ba a rinjaye Ali ba to sai duba ya ga me zai yi. An lura ai. To haka abubuwa suka yi ta tafiya, suka yi ta kwaɓewa, kullum suna ƙara kwaɓewa, kullum suna ƙara kwaɓewa, har aka zo aka raba rana aka kwama. Sai Mu'awiya da ya ga cewa an rinjaye Ali ta fuskacin ƙarfi, shikenan sai ya bunna. To shi ma sai ya ɗaura nasa yaƙin, sai aka yi Siffin. Imam Ali ya fita, Mu'awiya ya fita, aka kwama, shi ma aka yi kaca-kaca, kashe mutane, sahabbai da yawa. Bayan nan sai rundunar Imam Ali ta kasu gida biyu. Amr bin As wanda ke cikin rundunar Muawiya ya sa aka daga Qur'ani, ya ce in dai Allah ake bi kuma Qur'ani ake so, to ku zo ga hukuncin Alqur'ani, ga Alqur'ani mun daga, ku zo Allah, saboda sun ga za a cinye su da yaki. Imam Ali ya ce ma jama'ansa, kalimatu haqqin urida biha batilun, da gaske ne daga Alqur'ani a zo ƙarƙashin Alqur'ani, da gaske ne, gaskiya ne, amma ba shi ba gaskiya ake nufi ba, wani abu ake so a cimmawa. Kar ku saurare su. Sai wasu suka ce idan baka yarda da wannan abin da suka yi ba, to za mu kama ka mu miƙa musu. Sai ce to shikenan, hakan din za a yi, mun yarda za a yi hukuncin da Qur'ani. Sai suka ce to ka aiko mutum, mu ma mu ba da mutum. Sai mutane suka ce Abu Musa al-Ash'ari ya tafi. Sai Imam Ali ce a'a, ni zan zaɓi wanda zan ba da, Abdullahi bin Abbas ya tafi. Suka ce ba sai da Abdullahi, sai to shikenan Abu Musa al-Ash'ari ya tafi. Aka fa kai ya je aka tattauna, aka tattauna. Abu Musa al-Ash'ari ya ce to yanzu abin da za a yi, duk mu tube su wayannan, ni in tuba Ali, ko ku tuba Muawiya, shi zama shikenan, mutane su zaɓi wanda suke so. Sai Abu Musa ya cire rawanin, sai ya ce yadda na tuba rawani na, na tuba Ali. Sai Amr bin al-As ya ce ni kuma yadda ka tuba Ali, ni kuma na tabbatar da Muawiya. Shikenan. To ba siyasa bace, kazamin wargi. Siyasa kazamin wargi, in baka shiga ba kar ka fara, in kuma ka shiga kai haƙuri da walakanci da cin mutunci. Shikenan sai suka dawo su mabiyan Imam Ali suka ce haka akai, to ya aka yi ciki, ba na gaya muku ba ga wanda ya kamata a aika, kuka ce wanda suka ce to yanzu ba mu yarda ba. Ya ce a'a, Kun zama ku ne shugabanni, ni ne mabiyan ku kenan. Suka ce to shikenan, je kai tai kai kadai. Sai su ne khawarij, sai suka ware khawarijawa, sai suka ware. Ƙarshe shi ma dai ba a rabu sai da suka kwama da Imamu Ali, aka kwama kan Imam Ali ya sha wahala. Kuma duk annabi ne ake ma wannan, saboda ya tsara abin nan da'awan manzon Allah yadda take. Yace masu suka ce mashi ga mutane nan dandazo sun fito. Yace su nawa? Suka ce ai suna da yawan gaske. Yace ku kurbi da su, mutum 10 ba kai labari ba, ko kuma ku yi haƙuri, cikin ku ba za a kashe mutum 10 ba. Aka je aka kwama, aka ƙirga su mutum 10 bai kai labari ba, su ko 8 ko 9 suka tsira. Su kuma cikin sabon Imam Ali ba a kashe mutum 10 ba. Yace manzo Allah ya gaya mana duk abin da za a yi din, manzo Allah ya gaya mana haka za a yi.
Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad.
Kira yi halin. Muna faɗan wannan da tare da ƙaiƙayi, wannan raɗaɗi a zuci, ba dan muna jin daɗi ba. Ba muna faɗan wannan ba ne saboda muna jin daɗi ko dan mu more ko wani abu mai kama da haka. Muna so mu san ina gaskiya take, mu bi gaskiya, mu tsaya kan gaskiya, illa iyaka. Shi kenan, illa iyaka, ba dan muna jin daɗi ba. Ko mene ne dai Allah ya riga ya gama. Kowa yanzu yana ce na ba da bayani, wanda ya daidai yanzu ya gane ya yi daidai, wanda bai daidai ba ya gane bai daidai ba. Mu kuma da ƴan baya, to kaga dole mu nemi ina daidai take. Yawwa, to shine dalilin da ya sa muke yin wannan. Saboda wanda ya ji zafi ya yi haƙuri. Na san wasu ba son wannan karatun, ba su so, suna nan zuciya suna tafasa, suna kuna, suna ganin ina ma za a hana ko su kai farmaki ko hari. To su yi haƙuri, ba ni na kasa zo man ba, rataya aka bani, ba ni na rubuta ba, gani ne an rubuta, kuma na tabbatar da abin da ya faru kenan. Ba da za a yi wannan ɗumbin manyan malaman da littattafan da suka rubuta zamani daban-daban da duk su haɗu su yi ƙarya akan abu guda, ba gaskiya ba, ba za su yi ƙarya ba. Abin da suka faɗa nan kuma ya faru, kuma kuma kun sani, illa dai in aka faɗa to girman ku zai faɗi, tunda da su da wa'annan bandararrun azzaluman da su kuke ci, da su kuke sha. Yawwa, da su kuke ci, da su kuke sha. Saboda in aka yi ta magana aka gan su kuya, kuma za a gan ku kuya, kun tashi a malamai, saboda kuna cikin rigar su ne, kuna ci da sunan su. Illa iyaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
صلوات على محمد وآل محمد.
Suna tsara kawo kansu, suna yanyanka jikinsu, suna zubar da jini, ba daidai ba ne, kuskure ne kuma ba cikin koyarwa Ahlul Bait. Asalin wannan abun Sha Safawi, Sha sarkin Iran na farko, Safawi wanda ya kafa gwamnati
Abin nan ya kuma ya mai shi a hidima sosan gaske. Shi ne ji labarin waɗansu mutane a Kafkas can ƙasar gabashin Rasha, wajen Rasha, Catholic, masu suna bin ɗariƙar Catholic, suna da wata rana da suka fitar, ranar musibar Yesu Almasihu. A wannan rana suna raya ta da yanke-yanke da abin da sauransu. Kuma ya yi ma'aikatan al'amuran Shi'a, ma'aikatan minista ya musamman mai kula da al'amuran Ahlul Baiti alaihi wassalam, minista sosai aka yi. Sai umarci shi je ziyara a garin. Bayan ya ziyara ya ga abubuwan da zai ba da rahoto da sauransu, to sai ya shajja mutane cewa ai Imamu Hussein ne cancanta a irin wannan. Sai wannan abin ya yaɗu a cikin Shi'a, ba da asali sam sam, ba da cikin littafin Shi'a kwata kwata. To da yake abin ya yi ƙarfi, musamman bayan zuwan Turawan mulkin mallaka a Iraki, wannan nan ne santa gwagwarmayan Shi'a. Sun shajja'a ta hanyar ba da kuɗi da zuga mutane, sun shajja'a mutane, kuma sun hana malamai maraji'ai su riƙa faɗa suna magana. In mutum ya magana sai Turawa su taka masa burki. Saboda haka sai abin ya yaɗu, ya intishari. Sannan kuma daga ya yaɗu, ya ɓulla Indiya da Pakistan da sauransu, su kuma suka zake, suka fi kowa yi.
Wannan shine abin da ya shigo da shi. Saboda ka sai Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala ya ce to da a zubar da jinin tunda bai hannuwa nan take a ce mutane su bari su bari, to da a takura mutane ko a ba abin haka nan kara zube, mutane su je su ba da jinin a ba marasa lafiya a asibiti, albarkacin Imam Hussein alaihi salam. Shine fa dalilin wannan bayar da jini din. Wato wani Imam Khomeini ne radiyallahu ta'ala anhu, domin ya abin nan din mutane, a kawar da mutane daga wancan mummunan al'ada wanda ta samo asali daga coci bisa jahilci da kuma wato ainihin 'yan mulkin mallaka sun kirista a sun bar abin ya yaɗu saboda su biya bukatarsu. Da ake Muhammadu alaihi salatu. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل الكتاب ومجري السحاب وهزم الأطباء الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندعو بك شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآله الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.